Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Haidar, kashi na 7 na marubuciya Maman Nuru Luda, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bari mu ji wane ne Haidar. Aliyu Haruna shine cikakken sunan shi, ɗa ne ga Alhaji Haruna, wanda uwa ɗaya uba ɗaya suke da babba. Babba ne babba. Alhaji Haruna tun yana ɗan saurayi babba ya tura shi karatu University ta Lagos. Nan yayi jami'a ya gama har ya fara kasuwanci, wanda yanzu haka yana da manyan shaguna a Lagos, su boutique, supermarket da dai sauransu. Yana aiki da Ministry of Justice domin nan yayi. Alhaji Haruna mutum ne mai tsauri da zafin rai, har ya fi babba domin baya ɗaukan rashin kunya, kuma yana zuwa ƙauye lokaci zuwa lokaci. Su uku ne a wajen iyayensu, wato Haidar ne babba, sai Halima, sai kuma Rashida, wanda yanzu haka Halima na karatu ƙasar waje, ta kusa kammalawa. Ita kuma Rashida a Lagos take karatun nata. Haidar ya yi firamare da sakandare a Lagos, dan nan duk aka haife su, babu inda daɗi bai yi ba da babba su dawo Lagos amma yaki. Bayan ya gama secondary school ne, wanda a secondary school technical school ya kuma ta fannin gyaran mota ya zaɓa. Bayan ya gama ne ya tafi University of California, inda ya karanta course ɗin da ya fi so, wato engineering. Ko da ya gama sai da ya aiki ya tara kuɗaɗe, sannan ya dawo Najeriya buɗe kamfani a Lagos, domin shine CEO na Haidar Motors, kuma yana da gareji wurin gyaran mota. Ya samu nasarori sosai domin yana yawan samun contract a garejin shi na ka yana kawo mai kuɗi. Hakan ne ya jawo hankalin Hafiz wajen shi domin hasada, ya zama aboki da shi ganin ya fi samun contract, wanda Haidar har yanzu bai san ba aboki ne na gari ba. Sai dai daɗi na ganin shi ya gane Hafiz ba mutumin kirki ba ne, kuma yana jawo Haidar kunne, amma da yake baya jin magana ya ki jin maganar tashi. Haidar yana matukan son budurwar shi Safiya, wadda ta zo ofis ɗin shi domin a bata target a bankin. Cikin ikon Allah ta yi nasara har ya buɗe akawun a bankin su. Tun lokacin soyayya ta shiga tsakanin su, sai dai fa Safiya ba ta da lokacin shi, sai ta ce aiki ya mata yawa, ko kira sai dai shi ya kira ta, amma ji yake in ba ita ba sai rijiya, gata da shegen son kuɗin siya. Haidar muskili ne, baya son magana, amma wani lokacin yana da rainin wayo da kallon banza. Baki ne kuma dogo, yana da ɗan jiki ba sosai ba, amma kyakkyawa ne, domin kuwa irin kyan nan ne da shi wanda Bature yake cewa black beauty. Shi yasa mata ta tsane shi, a cewar ta wasu za ta iya fahimta, amma nashi ya yi tsauri yanda yake mata magana. Yanzu ba shi da buri da ya wuce ya yi bincike ya gano inda za a sarrafa wa wannan motar inji wanda turawan nan suka buƙata. Matu ganin ya shige ɗakin sa, ita ma shigewa nata ɗakin tai. Tana shiga ta buɗe baki ganin irin yanda ɗakin nata ya haɗu har da kayan kallo. Wani murmushi ce ta ce, ikon Allah, ashe akwai randa zan zauna a gado irin na Indiyawa. Kwanciya ce ta ce, ai aure da daɗi ko don ka kwana a gado. Tashi ce ta je ta wanka, ta fito da wata tawul, ta zauna ta haɗe kafa ɗaya kan ɗaya, ta ce wayyo Allah. Zuwa ta kunna TV sai ta ga ana Korean film. Ta ce ai wallahi canja channel zan yi. Jisu yanda suke kama da juna, ta ya zan gane su? Bari da in je wajen yan garinmu Indiyawa yanda zan iya gane kowa. Aka ta danna remote ta fara har ta kamo inda take so. Nan kuwa ta tara suna wake-waken su. Wani ihu ta yi ta ce, yau dai na samu abin da nake so. Tashi ce ta kulle ƙofa ta ce bari in fara bin rawa da waƙa. Duk dakikancin Matu ta iya waƙar Indiyawa. Priyanka Chopra ta gani ta ce wallahi kina wuta, kina burge ni. A ranar Matu ba ta yi wani baccin kirki ba. Washe gari ta so zuwa gareji, amma sai ta tuna da nasihar daɗi. Ta ce to bari dai in je in nemi izinin fita, tunda an ce sai an bisa ake ganin daidai. Tana saukowa ta gan shi zaune a dining har yayi shirin fita ofis yana shan tea. Karasawa ta ce to kaza turawa, yau da ya zani unguwa shine na ce bari in faɗa maka, tunda an ce aljanna ta tana tafin kafarka. Sai ka daga kafa zan shiga, to kuma a sanin da ne maka Na san kai asalin mugu ne, na san da gangan ma sai ka manne kafarka a ƙasa dan kar in shige. Shine na ce to bari in zo in tambaye ka kuma in roƙe ka ka ɗaga mini in shiga aljanna. Tunda ta fara magana yake kallanta. Ta ce da kai fa nake magana, zan je gidan momin ɗauko mati. Kawai da kanshi ya ce ba inda zaki, in kika fita wa zai yi min gadi? Ai babu inda zaki, sai na samo mai gadi, kuma daga yanzu babu zancen zuwa makaranta tunda asarar kuɗi na nake yi. Ta ce to da sa ka na yi? Ina dai dama kakale ne da iyaye sa ka kai ni cikin katti. Ga shegen malamin nan babu abin da ya iya sai turanci. Jakarsa ya ɗauka ya wuce bai kula ta ba, yana fita ta zauna ta ce yana nufin gadi zan yi masa, lalle ai kuwa da sake. Haka fa rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda yanzu an yi kwana 5 kuma yau ne engagement ɗin Haidar da Safiya. Cikin ikon Allah an yi komai irin da nasu na al'adarsu. Washe gari aka yi dina kuma duk Haidar ne yake ɗaukan komai. Ranar Juma'a aka ɗaura aure na Haidar da Safiya kan sadaki 100,000. A daren ranar kuma za a yi reception. Momi ce ta turo Rashida da mai make up ta ce a yi wa Matu domin ita ma za ta je. Duk da daɗi ya nuna babu ruwan shi, a cewar shi Haidar mata ɗaya gare shi kuma ita ce Matu domin ita ya sani. Ai kuwa da yamma aka yi wa Matu kwalliya, ta yi bala'in yin kyau. Kallon madubi ta ganta kamar an canja mata fuska. Ai sai suka ga Matu ta ce ikon Allah. Me haka dan Allah kuka maida ni kamar wata aljana? Ku duba fa inda na koma kamar a Indiya. Ni dai wankewa zan yi irin wannan sai in yi gamo, ko in ce ma na yi gama. Rashida za ta yi magana sai kawai suka ji murya Anta Halima ta ce ke dai akwai hauka, ke da zaki yaba kwalliyar. Ai wani durowa mace ta rungume ta ta ce la ashe kin dawo daga Turai. Anta Halima ce ta ce kalau wallahi, amma ba fa Indiya na je ba. Ta ce awo ai na ɗauka can kika tafi. Rashida ta ce dan Allah ku yi sauri mun makara. Sosai mata ta kyau cikin las riga da siket wanda ya yi matuƙar mata kyau sosai. Gashi an mata ɗauri mai kyau. Takalmi ma mai tsini aka bata. Halima ce ta ciro mata cikin kayan lefanta ta ce diya sa wannan. Kallon Halima ce ta ce tafiyar ma da nake yi bakin ciki za a yi mai. Yanzu in ba mugunta ba ya za a bani wani takalmi kamar jirgi in sa? Salon ya karya min kafa kuma sai ka ce wata arniya. Halima ce ta ce ikon Allah, yanzu high heel din ne takalmin arna? Ta ce a'a ba sai kin yi wani min ihu ba, ga silifas ɗina can gaskiya shi zan sa. Halima ce ta ce wallahi baki isa ba sai kin sa shi. Ta ce ikon Allah, to ana dole ne? Haka ko aka yi matukin sawa ta ƙarshe da ya ciro mata wani mai ɗan tudu aka yi ta sa shi ma fa da ƙyar. Heel ɗin ajiye shi aka yi gefe domin kuwa ta ce ba za ta sa ba. Hall ɗin cike yake da jama'a, an yi decoration. Ga kuma high table can da kujerar Safiya da Haidar. Kallon hoton mata ce ta ce wallahi sun yi kyau. Halima ta ce ke fa wawiya ce, baki da kishin kanki. A ce dan sakarci kina yaba hoton mijinki da wata dan kawai an kafe shi a wajen. Mata ce ta ce oh ya kamata fa in jawo shi ko, to bari in dan bata rai. Program aka yi, Haidar ko kaɗan bai gane mata ba. Bayan an gama, Halima ce ta ja motar ta kai Matu gida tare da mata alkawarin gobe za ta zo ta kai ta shopping inda za ta siyo ƙananan kaya. Matu na shiga ɗaki ta dare domin a gajiye take. Bayan ta yi wanka ta yi sallar isha'i ta kwanta, nan bacci mai nauyi ya awon gaba da ita. Haidar ne ya shigo da amaryar shi domin kuwa tun a mota suka fara shan soyayyarsu domin dukkaninsu wayayyu ne. Domin ɗaukan tema kamar wata karamar yarinya ya kai ta falo ya ajiye ta. Nan suka ci gaba da wasanninsu. Matu tana bacci tana ta jin iface-iface da hira domin duk sun hargitsa falo da guje-gujen su, duk fulullukan kujera an jajjefar da su. Ganin dai abun ba zai kare ba, buɗe ido ta ce ikon Allah. Tashi ce ta sa hijabi a saman kayan baccinta ta fito domin ta ga me yake faruwa. Ai kuwa tun fitowar ta ta hango yaya Haidar daga shi sai singileti da gajeren wando. Wani irin ihu ta kurma. Kallon su ce ta ce ikon Allah. Ashe yaya Haidar da ɗan iska nake zaune ban sani ba. Yanzu baka tsoron Allah ya saka ka a wuta akan laifin iskanci?
Har wani rufe fuska take tana kau da kai. Tsaki ya babu kunya ya miƙe ya ɗauki Safiya wadda sai wani ƙara rungume shi take cike da kisisina. Ratse mata ya shige ɗaki ya tura ƙofar. Ita ma komawa cikin ɗakin ta cike da mamakin iskancin Haidar. Kwanciya ta yi tana jiyo sautinsa a ɗaki. Su ko hankalinsu kwance suka ci gaba da soyayyarsu. Domin Safiya ma nuna mishi wasu abubuwa take wanda shi da yake namiji ma bai san su ba. Yana dai mamaki, amma sai ya kawar da mamakinsa ganin irin wayewarta. Da safe suna tashi da asuba ta tashi ya ga ta shirya. Farkawa ya ganta ya ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Aiki mana." Tashi ya ƙara sai rungume ta ce, "Haba, ba yau ba please, kuma ya an baki hutu ko kuma ma yau Asabar, ki bari mu yi honeymoon mana." Tsaki ta ce, "Ai jiya kwanciyar ka kai ka ƙyale ni." Rarrashin ta yake ja hannunta ya ja ta zai zaunar da ita. Ta ce, "Ka ga ni, ka sake ni wallahi." Sai da ya rarrashe ta ya jawo ta nan suka ci gaba da soyayyar su. Maduko tana tashi ta sauka ta shige kicin inda momi ta koya mata amfani da gas. Haka ta yi, Indomie ta ɗauko ƙanana guda biyu ta dafa, sannan ta soya kwai. Ta dawo falo ta zauna a ƙasa ta haɗa tea ta kunna TV tana ci gaba da kallo. Sakowa suka yi, Safiya sanye da wani gajeren wando, shi kuma da tirikwata da vest, ita ma wata ƴar ƙaramar riga ce a jikinta. Zama suka yi a kujera, Sofi ce ta ɗane cinyar shi tana wani shafa sajen shi. "Baby, yunwa nake ji, ki haɗa mana breakfast." Ta ce, "Dear, ka manta ka ce yarinyar nan mai aikin mu ce?" Ya ce, "No, matata ce, je kiki girka min." Ta ce, "Gaskiya ni ba zan iya ba, domin kuwa na gaji, kuma ai amarya nake, ya kamata yau soyayya kaɗai za mu sha. Idan ba haka ba ka je ka girka mana. Kuma ka kalli farata na, na riga na gyara su, bana so na ɓata su. Ka zama miji ɗan soyayya mana ba." Ji suka yi mata ta ce, "Wallahi duk wanda ya zage ni da turanci, Allah ya isa ban yafe ba. Yan iska kawai masu aikata saɓon Allah." Haidar ne ya ce, "Mu ne yan iska?" Safiya ce ta ce, "Baby, share ta, wannan jahila ce." Tashi ya shiga kicin, Safiya ta rare shi ƙasa ƙasa. Kuma a fitowa ya ce, "Bari in je kawai siyo mana abinci, ni ban iya girki ba." Ita dai mata kallanta take. Ciki ya shiga ya canjo kaya ya ɗauko makullin mota ya fita. Yana fita Halima ta shigo ta tarar da Matu da Safiya a falo. Kallo ɗaya ta wa Safiya ta ɗauke kai. Safiya ma harara ta yi. Bayan sun gaisa da Matu, Halima ta ce, "Matu, je kiki shirya, sauri nake yi." Tashi mata ta je ta ɗauko hijabi domin dama doguwar riga tamfa ce a jikinta. Babban boutique suka je, Halima ta dinga jidowa Matu ƙananan kaya. Matu abin na bata mamaki domin wasu kayan da su da babu duk ɗaya ne, in ji ta. "In ce da ba karuwanci zaki koya mun ba ko yaya Halima?" Halima ce ta harare ta ta ce, To ki tsaya nan wata iska ta raina ki. Wata rana ma korarki za ta ke, baki ga irin yadda take shiri ba ne, ki dage ki kwaci mijinki." Mata ce ta ce, "Wai shin meye ne a mijin nan da ake wani gasa a kan shi?" Halima ce ta ce, "To gaskiya da sauranki." Ba tare da ta kula mata ba ta kwashe mata kayan. Bayan sun gama suka tafi inda za a samu mayuka masu kyau. Nan ma mayuka da sabulai da turaruka Halima ta kwasar mata masu kyau, sannan suka koma mota. Halima ce ta ce, "Saura mu je shagon dogayen riguna." Ta ce, "Ni fa bana son turancin nan da kike yi. Kafin mu je na siya miki abin sha tukunna, makogwaro na ya bushe." Wani babban wajen sai da abinci suka je. Suka zauna, Halima ta ce, "Jira ni, bari in yi mana oda." Zuwa ce ta fara yi musu oda abinci, Matu na zaune. Ai kawai sai ta ga mutum ya zauna yana mata murmushi. Wa za ta gani idan ba Hafiz ba? Hafiz ne ke mata murmushi. Ta ce, "Ikon Allah, daga ina kuma haka kamar an jefo ka?" Ya ce, "Masoyiya shi rai kangarai." Ta ce, "Ba ni wayata, daga kuma ka karanta min sako kawai sai ka tafar min da waya." Murmushi ya ce, "Manta ne." Halima ce ta dawo ta zauna ta ajiye abincin ta ce, "Laya Hafiz, ina kwana? Kwana biyu. Lafiya lau, kin dawo kenan, ya karatun?" "Alhamdulillah, karatu mun gama. Amma me yasa ban ganka a bikin yaya Haidar ba?" Sosa kai ya ce, "Bana ƙasar ne, jiya na shigo, but har gida zan je in gaishe shi." Ta ce, "Okay." Mata ce ta ce, "Ina wayar?" Ya ce, "Masoyiya, me kike a Lagos?" Halima ce ta ce, "Masoyiya kuma?" Ya ce, "Wallahi ina son ta." Halima ce ta haɗire ta ce, "Haba ya Hafiz, matar abokin naka kake so? Dan Allah ka bari, matar yaya Haidar ce fa."
Ai miƙe waye a zabure yana, yaushe ta auren? Ai ita ya fara aure kafin Safiya. Hafiz ne ya goge gumin da bai san sanda ya zubo mai bai watsar da abincin teburin yana, ba zai yiwu ba wallahi, matu ta wace. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.